Soja wanda ya kai janaral, an kashe wani, an kai wani cikin daji, an kwashi malamai, an kwashi 'yan kasuwa, an kwashi mata, an iske mata na yinin buki, barayin nan sun zo sun fada musu, sun ce a kira musu wadda ta aihu ta zo da ɗanta. Ta zo da ɗanta, an dafa tukunyar tallen miya irin na lalurar buki da tukunyar shinkafa, suka ce a kaɗa jariri cikin tallen miya. Ya zabge gaba ɗaya. Suka ce to kowace ta shiga layi ta ɗibi shinkafa, ta ɗibi miyar ga wadda adda jariri ciki a sha. Ku ɗibi wannan bala'i. Don haka ya ku bayan Allah, kuna cikin waɗanda Allah ya raga ma saboda samun dama ku kuɓuta da rayuwarku. Wasu na can sallan ma ba su samu ba, wani gawa na cikin daji, babu wanka, babu sallah. Ku yi hankuri, ku yi hankuri da jarabawa Allah, ku yi hankuri da abin da Allah ya yi. Najeriya ta zama mana lalura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi, kamar yadda malam ya ce, abin da ya kamata mu riƙa abubuwa ne kwara biyar. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta mana ita duniya gaba ɗaya tana tare da jarrabawa, kuma Allah yana jarraba bayan Allah. Sannan manzon Allah sallallahu